Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri, ko in ce ci gaban shirinmu na Duna na Barkin Sambo. Shirin Duna na Barkin Sambo shiri ne da ke kawo muku tarihin Dr. Mamman Shata Katsina, wadda a koda yaushe muke tattaunawa da Profesa Ibrahim Aliyu Kankara, wadda Profesa Ibrahim Kankara idon al'umma musamman masoya Mamman Shata ba bako ba ne. Profesa, muna maka barka da sake dawowa.
Ranka ɗaya, barka da warhaka da kai da masu kallon mu insha Allah.
To Profesa, idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna akan tarihin Ahmadun Gaya da yadda har Shata ya waƙe Ahmadun Gaya. Duk da bai kai wani matsayi ba a matsayinsa na lebura.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma bayan jin yadda ta kaya ga shi Ahmadun Gaya, sai ni na ga cewar ya dace mu ji wai shin akwai sauran talakawa ko kuma leburori irin shi Ahmadun Gaya wanda Shata ya waƙe ba don kuɗinsu ba, sai don kawai ƙauna ko kuma soyayya ko kuma wani dalili na daban. Sai ka ba mu labarin ka ce akwai kaza da kaza, akwai wane da wane da wane.
Eh, akwai.
Sai muka yi maganan akwai Audu Lukat. Na ce to in haka ne mu tashi mana daga kan shi batun Audu Lukat ɗin nan, wane ne Audu Lukat?
Eh, shi Alhaji Audu Lukat a mutumin Jos ne.
Na'am.
Ya zo, ina ganin tun kafin a fara yaƙi ya zo cikin Kano. Kuma a tunanina kamar ba cikakken Bahaushe ba ne.
Na'am.
To amma ka san ita Kano da yake duk faɗin Najeriya babu gari kamar Kano.
Haka.
Tana hausantar da abu, ta nutsar da shi, ta mai da shi Bahaushe ko wane ne.
Ko wane ne shi.
Muna da Agadasawa, unguwa ce ta mutanen Agadas, Larabawa da suka zo.
To.
Muna da Eh.
Agadas ta Nijar. Haka.
Ai fatake ne suke zuwa cin cirani da kasuwanci. Tun suna zuwa suna kama wuri suna zama, har aka ce har sarkin Kano na wancan lokaci ya ba su unguwa ce ku zanna nan.
To.
Muna da Alfindiki.
Haka.
Alfindik yana nufin hotel kenan.
Na a funduk. Haka.
Wato mutanen Misira ne da suke zuwa suna fatauci suna cin kasuwa. Su ma daga ƙarshe aka ba su wannan, su suka fara kafa wannan unguwai. To ita Kano tana da wannan. Akwai wannan cuɗanye da wannan gwamucan.
Haka.
To Alhaji Audu Lukar ya zo a matsayin bakanike a nan cikin birnin Kano, sai mai martaba Alhaji Ado Bayero sarkin Kano a wancan lokaci, tun kafin ya zama sarkin Kano.
Tun kafin ya zama sarki.
Eh, tun suna aiki NA. Sai suka ɗauke shi da shi da Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim. Suka ɗauke suka kai shi yana gyaran motoci na NA.
To shi Audu Lukat.
Shi Audu Lukat.
Na'am.
Tun ana ɗaukan motocin ana kai mai, aka ga gwanan cewa tai. Ka san daga Jos yake, to mutanen Jos sun iya gyaran mota, sun iya kanikanci.
Lokacin.
Ya zo Kano.
Haka.
Yawwa, to saboda haka tun ana haka sai aka ɗauke shi ma aka kan sai aka mai da aikin sha NA. Ya zama na NA shi ke gyaran motocin su, shi ke musu.
Ya zama ma'aikaci shi ma mai albashi.
Ya zama Ya zama ma'aikacin sa, aka yanka mai albashi kawai.
Haka.
A nan NA. To daga nan ya ci gaba da ta, ya ci gaba da ta, har auratayya ta haɗa, aka bashi aure, aka bashi gida. Daga nan ɓangaren abin da ya shafi gidan sarautar Kano.
To.
Akwai Halima. Ina jin ma yanzu kila ma ta yi ritaya.
To.
1983 ta karanta political science a nan BUK Kano. Ta yi graduating ta gama.
Haka.
Ta gama na san.
Yaya suke da shi Audu Lukat?
Ya shi ce.
Diyarsa ce.
Eh, ɗaya ce. Banda ita ma akwai wata, ina jin ko mai sunanta, amma dai lalle na san Halima.
Ita tana da rai kenan.
Tana nan da rai, tana nan cikin birnin Kano.
To.
Kila ma za ta ga wannan hirar tamu.
Haka.
Eh, to amma na rasa nan ta ne, kuma mun daɗe ba mu gaisa da ita ba. Eh, to kaji abin da ya rasa. Saboda haka shi Alhaji Audu Lukat a Shata yana yawan kai mai gyaran mota.
Na'am.
Amma da ya kai mai gyaran mota sai ya riƙa nuna mai biyayya da ban girma. Ka san akwai wani abu guda, kamar mutanen Jos haka waɗanda ba cikakkun Hausawa ba, idan suka zo wuri, ka san suna da ladabi da biyayya.
Akwai discipline gaskiya.
To wannan discipline ɗin da yake gwada mai ladabi, biyayya, da in aka ga ma gyara mota zai ce, "Alhaji, ka tafi kawai, duk inda kake zan je in kai ma. A'a, ba inda zaka same ni sai Niger Club." Ya gama gyaran mota ya je ya mika mashi makulli da mota a can Niger Club.
Haka.
Sannan kuma in ya ce nawa ne kuɗin gyara, ce ba za ka ba da koko ba Alhaji, ai ka yi ƙarhin wannan. To shine daga ƙarshe dai sai ya mashi waƙa.
To.
Eh, ina jin waƙa kamar waƙa guda biyu ce mai.
Guda biyu.
Eh, akwai wanda yake cewa gaishe ka Lukat Audu. Ina jin ka taɓa jinta.
Ni ban taɓa jinta ba.
Haka ɓoyayyen waƙa bata zama gama gari ba haka.
Ban taɓa jinta ba.
Eh.
Amma za ka iya kawo kamar baiti biyu ko uku,
To bari mu gani in zan iya. Gaishe ka Lukat Audu. Akwai kuma wanda yake cewa gaishe ka Lukat Kamfani Gusau.
To.
Gaishe ka Lukat Kamfani Gusau. Gaishe ka Lukat Kamfani Gusau. To kurɗan da kalmar Gusau ta shigo cikin waƙai shine ke ban sani ba.
Eh,
Amma zan tambayi ita Hajiya Halima in ce mata ya aka a cikin waƙa Audu Lukar yake shigo da wannan batun kamfani.
Ko kuna da wani asali ne a Gusau?
Ko kuna da wani asali ne a Gusau, ko kuma akwai wani kamfani da ya taɓa yi mai suna Gusau?
Amma Amma kuma kana ga ita Halima ya kamata ka tambaya tunda ya ce kuma wata ma ba ta da wayo lokacin, kana ga ba kamar irin su ko da ke yanzu duk ai ma wanda suke tare da shi babu su.
Sai ta sani saboda yanzu kaga dai bai da rai, amma ka san su irin waɗannan mutanen ba irin Hausawa mu ba ne.
Suna da riƙe tarihi.
Suna jawo 'ya'yansu a duk a jika su ba su labari ce an yi kaza an yi kaza, suna ba su update na tarihin rayuwarsu.
Haka haka. Update na tarihin rayuwarsu.
Za ta iya sani.
Haka ne.
Eh, ina ganin za ta iya sani.
To wannan dai shine Audu Lukat kenan.
Eh.
Shi makanike ne.
Wannan shine Audu Lukar, kuma bakanike ne, ya riƙa sosai, kuma su Galadiman Kano su suka ɗaga daraja tai da shi da mai martaba Alhaji Ado Bayero Sarkin Kano, har Allah ya mashi laɗifi, Allah ya mai arziki da kuma nasibi a cikin hidimas saboda gyaran motoci ma na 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 masarauta.
Haka. Daga gyaran mota. To.
Daga baya aka koma Emirate, shi ke diba motocinsu, in ba shi ya zo ba ko mota ta lalace sai an bari ya zo shi zai iya taɓa mota.
To. Shi zai iya taɓa motar.
Eh, ya riƙa sosai kuma babba ne a nan cikin Kano, amma daga ƙarshe kaga da ya rasu yan sai dai 'ya'ya da jikoki suna nan cikin Kano.
Haka. To yanzu akwai 'ya'yansa suka gaje shi ga wannan harka?
Eh, to wannan ne ke ban sani ba wallahi.
Baka san wannan ba. To yanzu haka.
Eh, amma na san ba za a rasa ba. Eh.
To Profesa, tun da shi Audu Lukat na ji kamar tarihin nasu takaitacce ne.
Naji. Yawwa.
Waƙarsa kuma ɓoyayya ce.
Ɓoyayya ce, waƙoƙin shi guda biyu.
Gashi kai ba dai baka kawo wasu baituka da yawa ba.
Eh, ban kawo
Wataƙila ka manta don ɓoyayya ce.
Ina da masu neman asbestos, ina da masu aikin asbestos, ku zo Audu Luka Kamfani Gusau.
To, Profesa, yanzu
Eh. Ina da masu neman injector, ina da masu aikin injector, ku zo ga Audu Lukar Kamfani Gusau.
eh, kawai su zo su saya a gurinsa kuma ya gyara musu.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
To wai ban da shi akwai wani shi ma da ka ba ka ce Umaru ɗan ɗan Duna Na Gwandu.
Na Gwandu. Eh.
Shi wane ne Umar ɗan ɗan Duna?
To shi Alhaji Umar Ɗan Duna na Gwandu, shi wannan mai nauyi ne ƙwarai da gaske a cikin hidima Alhaji Shata.
To.
Ɗan Duna direba ne wanda Balarabe daga Faranshi ya zo.
Eh, shi ɗan Duna?
A'a, Balarabe da ake kira Mushe ya zo a matsayin direba a nan.
Ko kuma Balarabe? Eh.
Ka san dai aka ce Faranshi kahin a raba Nijar da Najeriya.
Haka.
Kahin Turawa su yi wannan raban.
Eh.
Sai ya zo yana tuƙi a nan cikin Kano, sai ya ga wata Bahausa ya aura, sai suka haihi Ɗan Duna.
Auto.
Ɗan Duna ne ke zuwa yana ɗauka kaya yana kaiwa Gwandu garin su Umar ɗan Duna. Idan ya je sai ya biya gidan Basharu Galadiman Gwandu ya kwana. Shi kuma Bashar Galadiman Gwandu kanan mahaihiyar Umar ɗan Duna ne.
To.
To Umar ɗan Duna mahaihiya ta rasu yana da shekara 2. Mahaihin shi Hajiya Hadiza take.
Na'am.
Mahaihin shi ya rasu yana da shekara 4, Malam Usman sunan mahaihin shi. Saboda haka ya gaji sarautar Gwandu ta Galadiman Gwandu ta ɓangaren mahaihiya.
Haka.
To amma kaka ta Jabba Mai Nono ita ce kananta wanda suke ciki ɗaya farin wannan Galadiman Gwandu, amma ban tambaye shi ba kahin shi an taɓa yin Galadiman Gwandu.
To.
Kuma ban tambaye shi ba cewa daga ƙarshe sun ci gaba da yin Galadima wannan gidan nasu na gidan mahaihiya ta.
Eh. Haka.
To da ƙanan mahaihiya ta yayi, ƙanan kakashi yayi, wato kawun shi kenan, ƙanan mahaihiya ta. To daga nan sai shi kawun mahaihiya ta da yayi, sai wannan ya zo yayi, Basharu wanda shi ƙane ne ga mahaihiya ta.
Haka. Na'am. Haka.
To Ɗan Duna wurin shi yake kwana.
Wani shi Galadima.
To yakan ga Umaru, sai ya aike shi ya so mashi hura, ya so mai tuwo, yana mai hidima.
Haka.
In ya tashi zai taho Kano sai ya ɗage motai. Idan ya karan ɗage, daga nan sai a taho da shi, sai an yi nisa sai karnukan mota, to yaran mota, sai su fahimci an ɗauko Umaru.
Eh. To, ya ɗan ɗalle a bayan mota.
Sai su Eh, yana so a taho da shi Kano, sai su gaya mai.
A direba.
Direban shi Ɗan Duna sai ya koma sai ya aje Umaru.
A a a, sai ya koma.
Sai ya koma Gwandu. An yi haka sau biyu. Karo na uku Umar ɗan Duna na Gwandu ya ɗahe mai a mota, sai da suka zo gadar Bunza. A lokacin gada ce irin mai wannan kwangwala take ko wannan abu mai layi ɗin nan.
Eh.
Sannan ba gada ba ce ta siminti.
To.
Wannan abu nan ɗin sai yau sai mota guda ta yi fakin, mota guda ta wuce.
Aka ɗaɗɗaura.
Sannan motoci biyu ba za su iya kasancewa a wuri ɗaya ba.
Haka. To.
Sannan sai wannan ta zo ta wuce. To ai yayi fakin a gadar Bunza.
Haka.
Wannan mota za ta zo ta wuce kenan. Sai Umar ɗan Duna sai ya motsi. Da ya motsi sai karnukan mota suka ji, sai suka ce mai, Allah shi taimake karen kai kakka daga motar nan, ka jira ga Umar nan mun sake ɗauko shi.
A'a, yau ma.
Ya yi rubus da mota, ya yi fakin sosai, ya yi to ya mai faɗa, ya mai faɗa, daga nan sai ya ɗauka sai ya juya.
A'a.
Da aka juya wannan karan da ya je bai nihi Galadiman Gwandu da shi ba.
Eh.
Sai ya je wajen Jaɓa Mai Nono.
To, kakasu.
Kakasu. Sai ya ce ma Jaɓa Mai Nono, to tun daga Galadiman Gwandu ya ƙi mai faɗa Basharu, ke gashi na kawo shi ki mai faɗa, dan Allah kada ya ƙara bina daga yanzu. Sai ta ce, shin wai kai sanda baka da zuciya? Ni kaka yi da babban mota? Sai ce, haba Jaɓo, tun da ina nan zaune bana aikin komi, a lokacin shekarar shi 17 da haihuwa, tun da bana aikin komi, ni ke buƙatar aikin babban mota, ya tahi da ni Kano ya koya min tuƙin babban mota.
Allah sarki.
Bani buƙatar komi a rayuwa irin ni dai in ga ina tuƙa babban mota. Sai ta waiga ta ce mai, Ɗan Duna, in baka sanda ka tahi da shi ka riƙe man shi amana, ka ga maraya ne, bai da uwa bai da uba, ni ce uwar shi, ni ce uban shi. Ka riƙe man shi amana, ka koya mai tuƙin babban mota, ka aje shi gidanka ya zama yaronka. Sai ce, a wannan amana ban iya riƙe ta.
Allah.
Ban iya riƙe wannan amana tsakani ga Allah. Sai ta waiga sai ta ce, Umar, ka yi haƙuri. Kawai sai Umar ya fashe da kuka. Yana fashewa da kuka sai ta kama hannun shi, sai ta miƙa ma Ɗan Duna, sai ta ce, gashi nan ka tafi da shi Kano, ni na baka izini, na tirsasa maka. Sai ce, shiga gida ɗauko kayanka.
Allahu akbar.
Umar ya shiga gida ɗauko kayan shi. To sun zo Kano 1949.
To.
Ya ce mani ya zo Kano a lokacin tun daga Kano har Ghana.
Yau shekara 45.
Ba inda
Ah,
A ba 45 ba, 65 kenan ko?
Eh, 65.
Sun zo Kano. Tun a lokacin Kano, tun daga Kano har Ghana ba kwalta.
Wai.
Tun daga lokacin nan, tun daga Kano har Kaduna ba kwalta, tun daga Kano har Agadas ba kwalta, tun daga Kano har Damagaram ba kwalta, tun daga Kano har Maiduguri ba kwalta.
1949.
1949. To saboda haka ya zanna nan, a shiga nan a hita can wurin, ya zama karen mota. Amma duk inda za a je, wai karen mota mai gatanci mai yanci, wai sai ya sa shi a gaban mota kuma.
Ai lalle babban.
In fasinja ya zo zai shiga, sai Ɗan Duna ya ce, in baka hawa baya ka bari, wannan amana ta aka bani. Dan ba zai shiga ba, bai bari ya shiga baya.
Babbar magana.
Kuma a bisa kan bene ya taso turaka ta can wurin, ya koma ƙasa ɗakin mata ta, ya ba mu Umar can.
Ka ji masu riƙe amana.
Ya ma Umar auren hwari.
Ka ji masu riƙe amana.
Ya kuma koya mai tuƙin mota. To daga ƙarshe shi yana maƙwabtaka da wani mutum da ake kira Jibo Ɗan Mai Mota. Shi Jibo Ɗan Mai Mota garam yake yi.
Na'am.
In na ce Garam maroƙi.
Garam? Maroƙi.
Amma ba mai bin mai waƙa ba, maroƙi mai zaman kanshi.
To.
In an gama buki wasa zai biyo ka har gida, ya zo ya maka roƙo, ka ɗauki abin da Allah ya hore maka ka miƙa mashi.
Na'am.
Maroƙi ne amma silent maroƙi.
Haka.
To shi ɗan garam na Jibo Ɗan Mai Mota, Aisha ta yi mashi waƙa. Jibo Ɗan Mai Mota, baba tsoho, Jibo Ɗan Mai Mota. Kuma sannan yayi Bala Yaro Wafa, ita ce wato aboke ta gwacin wa'in waƙai ta Jibo Ɗan Mai Mota.
To.
To shi Jibo Ɗan Mai Mota makwabcin Ɗan Duna ne. Ga gida ga gida haka, ga zaure ga zaure, a nan fage saran hauren yan wanki.
Haka.
Sai aka jawo da kalika, to sai ya haɗa ƙofar gidan guda biyu. To nan suke zama suna cin abinci da daddare.
To.
Kai kuma Alhaji Shata, da ka gaji da zama gidan Ɗan Kwara Uban Ladida a nan fage wajen sarkin ya.
Haka.
Sai ya ɗauko mata ne guda biyu. A sarkin ya unguwa ce a nan cikin fage.
To.
Wani ɗan kologo ne a nan cikin fage.
To.
Inda Ɗan Kwara Uban Ladidi yake. Shata nan ya zanna da matan shi guda biyu a 1956.
Haka.
Da Rabin na Maɗo da wata Yawo wata Bayaraba. 1956.
Na'am.
To da ya gaji da zama gidan, saboda su Ɗan Dunawa da su Shago da su Ɗan Anace da mata masu zaman kansu 'yan binni suna matsa mai, suna matsa mai kullun dare da rana, sun mai da gidan kamar kasuwa.
Cika gurin.
Ba su barin shi ya huta, ba su barin shi ya sakar ya huta ya shakata.
Haka.
Sai ya tashi daga gidan, sai ya koma gidan Jibo Ɗan Mai Mota.
To.
Aka ba shi ɗakuna guda biyu.
Nan kuma kusa da gidan su Ɗan Dunawa ne.
To mahali kenan, da daddare sai a taru ana cin abinci.
Haka.
To Ɗan Duna nan Allah ya haɗo shi da Shata 1957 da 56 ɗin da 58.
Ɗan Duna. Haka.
To ana nan ana ta abin arziki da shi da Ɗan Duna. Suna da al'ada, za su zauna su kafa hira, sai su kai gobe da sahe ƙarfe 8 suna hira nan kan dakali. A ci abinci, a hirar duniya. Da Shata bai wasa.
Haka.
Za a aiki Umar, shi zai tafi ya je ya sayo taba, ya sayo tuwo, ya sayo goro.
Haka.
Kuma sai Shata ya lura da Umar ɗan Duna. Duk inda yake yana zuwa yana kallon wasan shi.
Haka.
Kuma in ya kira shi zai aike shi, in ya zo sai ya dukursa, kuma baba yake ce mai.
Tau.
Yana ba shi tsananin ladabi da biyayya. To ana nan ana nan, ran nan Umar ɗan Duna ya samu lasisin mota, kai kuma Shata kayi wajen wata 6 zuwa wata 5 baka zo Kano ba.
Na'am.
Yana can yana ta yawon zage, sai aka haɗu a Zaria.
Na'am.
Zaria da aka haɗu wajen kallon sukuwa, zamanin Sarkin Zazzau Jafar ɗan Isiyaku.
Na'am.
Nan daidai bakin race course ɗin nan.
Mahaifin madakin garin Zazzau na yanzu kenan.
Wanda ya sauka kwanan nan.
Oh, ya sauka.
Ai ka san Manir Jafaru, ai ka san ya sauka kamar kwana 3 da suka wuce, ya aje wannan mukami nashi na madakin Kano.
To.
Madakin Zazzau.
Ba ni da labari.
Eh, ai ba za ka sani ba.
Kuma kaga shi ma yana kallon wannan shirin don ina tura masa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
To a nan race course an je wajen kallon sukuwa, sai Shata ya sako yana yawo ƙasa.
Haka.
Garin turere ne na kallon Shata sai aka taka mutum sai ya mutu.
To.
Sarkin Zazzau Jafaru ɗan Isyaku sai ya aiko dogare aka zo aka tafi da Shata. Ya je ya ja mai kunne mai gargaɗe ce to tunda Allah ya ma kwarjini da baiwa saboda tsananin ganinka har mutane na Na mutuwa.
mutuwa.
Daga yanzu na kawo maka doka, kada ka ƙara yawo a ƙasa a cikin Zaria.
Allah.
Ka riƙa yawo kan mota. To wannan haɗuwa da aka yi a wurin kallon sukuwa da Umar ɗan Ɗanduda da Shata, sai ya dukursa ya gaishe shi.
Haka.
Ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, na kwana biyu ban zo Kano ba. Ya Kano? Ya ce Kano lahiya lau. Sai ce ina aboki na ɗan Duna.
Kamar mahaifin mai gidansa kenan.
Eh, sai Sai ga Umar ya sun koyar da kai ya shiru, sai ya fara hawaye.
gidan Umaru.
Sai ce kana nihin bai da rake nan? Sai ce ai Allah ya mai rasuwa wata 3 da suka wuce.
Lalle ku.
Shata sai ya fashe da kuka shi ma. To da ya gama kuka sai ya mai gargaɗi, ya mai shawara, ya ce to daga yanzu ni ne ubanka.
A a a, bar magana.
Dan Duna ya rasu, ni ne makohin ɗan Duna. Duk inda ka ganni ka zo a riƙa gaisa, kuma ni mahaifinka ne yanzu insha Allah. Saboda haka ya mai Tun a ran nan ya ce mashi me ya kawo ka Zaria?
Riƙon amana.
Ya ce ai ya zo ne ɗauka auduga. Ɗauka auduga ka zo? I. Sai ce to ga gargaɗi zan baka. Har ka gama zamanin ka, ka samu lasisi ne kai ma? Ce eh, shi ma ya samu lasi.
To.
Kun zo ɗauka auduga ne daga Kano? I. To ga gargaɗi zan baka. Har ka gama zamanin ka na tuƙin mota, kada ka kuskura ka faɗa hannun wani.
To
Idan kai haka ka kiyaye dokar Shata, to insha Allah za ka gama lahiya. Wallahi Umar ɗan Duna.
kenan? Ya me yake nufi da wannan kalma?
Wato kada ka faɗa hannun wani, kada ka je garin kauce ma rami ko kuma kwari, ka je ka faɗa hannun ko kuma kai overtaking haka kan hannun wani.
Oh, to, Hannun wani, to.
Idan kai wannan ka tsara wannan dokai, to zaka gama lahiya.
Allah.
Wallahi Alhaji Abdullahi, Umar ɗan Duna ya ce mana bara wancan ne interview da shi kafin ya rasu. Ya ce har ya gama tuƙin mota bai taɓa taka koda kaza ba.
Allah.
Wannan kiyaye duk sadda ya kama su tayar mota ya hau mota, ko zai ta Arlit, ko zai ta Agadas, ko zai ta Ghana, ko zai ta Shagamu, ko zai ta Lagos, sai ya tuna wannan huɗu ba ta Shata.
Yana kan hannu. Babu aron hannu.
Eh, bai taɓa yin laifi ba, ba taɓa kama shi da laifi ba. Yau a ce ya rango fakin ko ya yi laifi, ba a taɓa kama shi ba, kuma bai taɓa aron hannu ba.
Allah mai Ya gama lafiya.
Ka gani kuma ya gama lahiya. To wannan shi ya haɗa Umaru da Alhaji Mamman Shata. To mu taho kan zancen yadda aka yi mai waƙa. A Kano duk ranar da ake kwashe, sai ka ga Umaru ɗan Duna ya jawo abokai ne, sai a cika, sai a zo teburin harko yake zama ana kallon Shata.
Haka. A professor, ka san halin mutumin naka Rijau.
Eh. Rijau ba.
Da ka faro Kana cikin mutane masu kallo ma suna cikin sauraro suna jin daɗi.
Shi ka'ida gare.
Shi kuma sai ya ɗago hannu ya ce wai lokaci ya ci mana.
Eh, ka'ida ke gare shi, amma Allah sa ba irin ka'ida wancan asibitin su Ahmadin Gaya ba.
A'a, to ai shi kenan, bari mu bar ta nan. Professor, muna godiya ƙwarai da gaske.
To na gode ƙwarai da gaske.
Amma dai
Za mu ɗora.
Sai ya ɗora daga inda aka tsaya ko?
Eh, insha Allah.
Yanzu ka san akan teburi inda shi Umar Danduna ke zama, nan za mu tashi idan mun dawo.
Eh, insha Allah.
To, mai kallo da sauraro a yi haƙuri, dole mu datsa shirin a daidai wannan lokaci saboda shi a babban maƙiyin namu, wato lokaci kenan.
Eh, lokaci ito haka.
To ya cin mana dai, dole mu dai tsaya haka nan, sai dai a madadin shi babban bakon namu wanda kullum kusan tare da shi muke, wato Professor Aliyu Ibrahim Kankara, a Abubakar Rijau, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani shirin ko ci gaban shirin in mai duka ya kai mu. Bisalam.